Rafiq, babi na biyu.
Bismillahirrahmanirrahim. Juyi ya ta yi har aka kira sallah, amma bai samu amsar tambayar da take na kurkusar zuciya da gangar jikinsa ba. Ba shi da wanda zai fito fili ya faɗa masa gaskiyar abin da yake faruwa ko kuma abin da ya faru a baya. Tashi ya kan sana masa mugun ciwo irin wanda yake jin kamar zai rabe gida biyu. Da ƙyar ya daddafa ya ɗauro alwala ya zo ya gabatar da sallar a ɗakin. Yana jin sanda Sa'id ya zo ya ƙwanƙwasa masa bai amsa ba. Har ya gaji ya tafi. Tashi ya koma ya sake kwanciya bayan ya sha paracetamol cikin ƙanƙanin lokaci. Bacci ya ɗauke shi mai ƙarfin gaske. Wani irin bugu ne ya farkar da shi, ya tashi da sauri hannunsa dafa da saman kansa. Ya buɗe ƙofar. Da sauri ya ja baya ganin waɗanda bai yi tunanin gani ba. Fuskar baba ya fara kalla, sannan ya kalli ta Alhaji da duk suke a matuƙar murtuke. Baba, Alhaji, ka zo falo ka same mu, suka juya suka bar shi a tsaye cikin tsananin mamaki. Komawa yi da baya ya shige toilet ya kuskura bakinsa. Ya zuro jallabiya a saman singlet ɗin da ke jikinsa ya fito. Falon cike yake da jami'an tsaro ta kowane lungu da saƙo. Tun daga kan DSS zuwa kan sojoji. Da kallo ya bi su da sannan ya sauke kallonsa a kansa Sa'id da ke durƙushe a gaban su baba. Gefen Alhaji kuma Bashir ne. Wani irin murmushi ya gani kwance a fuskar Bashir ɗin. Ya jawo kafarsa da ƙyar ya kawo kansa tsakiyar falon. Sannan ya durƙusa a gabansa ya ce, "Barka da asuba, Alhaji. Barka da asuba, baba." Baba bai amsa ba, sai Alhajin ne kawai ya amsa a gajarta da barka. Kallon securities ɗin Bashir ya yi ɗaya bayan ɗaya. Duk suka fice daga wajen, ya zama sai su kaɗai. Alhaji ne ya soma magana bayan ya daidaita zamansa. Me ya kawo ka Kano? Cikin dare bayan ka san alkawarin da kuka yi da mahaifinka. Kallonsa Sa'id ya yi da sauri, sai kuma ya kalli Bashir don ya san su kaɗai ne suka san ya shigo Kanan, amma ya san babu mai faɗa sai Bashir, don ko ya san su Sa'id ba za su taɓa faɗa ba. Ko har ka manta alkawarin naku ne? Alhajin ya ɗora. Shiru Rafiq ya yi, kansa still yana ƙasa. Ba shi da abin da zai ce don bai san kuma wanne kalar munafurcin da Bashir ɗin ya haɗo masa ba. Da har zai taso su baba a irin wannan lokacin, har kuma da Alhaji da ya fi kowa fuskantarsa akan dukkan al'amuran da ke faruwa da su. Rabansa da magana da mahaifinsa tun ranar da aka yi zaman ƙarshe, ya kuma haramta masa zuwa Kanan ko Abuja, sai har idan shi ya neme shi. Tun lokacin bai sake shigowar ba, duk kuwa da yadda yake son zuwa ya ga Hajiya da Alhaji. Haka ya haƙura ya ci gaba da zama a can ɗin cikin ƙuncin zuciya da ɓacin rai. Kar ka ɓata mana lokaci, Rafiq. Alhaji ya yi magana yana kallon sa. Dago fuskar sai ya kalli baban zai yi magana aka turo ƙofar ɗakin. Da sauri duk suka miƙe tsaye. Rafiq, mace, dama abin da Bashir ya faɗa gaskiya ne kenan. Kenan har yanzu baka canza daga mugun halin da kake da shi ba, sai ma abin da ya ƙaru. Tur da kai da haihuwarka wallahi. Na yi da na sanin kawo ka duniya kuma. Ya isa, Alhaji ya faɗa da sauri. Ya isa haka bakin, ya isa, kar ka yarda ka ci gaba da aibata shi haka. Har ka yi masa mungun bakin da zai lalace baki ɗaya. Menene amfanin haihuwa irin ta Rafiq, Alhaji? Menene a ciki idan ba bakin ciki ba? Me ya kare ni da shi? Duk da haka, kar ka yi masa baki, hannunka baya ruɓewa ka yanke ka yau. Addu'a za mu yi masa Allah ya shirye shi. Fito da wasu hotuna Bashir yi daga aljihunsa ya zube su a gabansa Alhajin. Idan ne magana a ga kamar ina saka masa ido ne, don yana da arziki kamar yadda wasu suke gani. Bayan ba haka ba ne, ni duk abin da nake wa Rafiq tsakanina da Allah nake masa. Ƙoƙarin gyara shi nake, amma sai ya bi ni da zagi da cin mutunci. Yanzu dan Allah idan wannan hoton ya fito ya za a yi da 'yan adawa da kuma jama'ar gari? Wannan wani irin abin kunya ne. Yayi baya yana ɗora hannayensa a saman fuskarsa alamun jin kunya. Jan hotunan baba yayi ya kalla yayi saurin ijiyewa. Ƙwalla na taruwa a idonsa. Da a ce Aisha za ta dawo duniya, da wanne idon zai kalle ta? Idan ta ga rayuwar da Rafiq ɗinta ya zaɓar wa kansa, ya za ta ji? Miƙewa ya kawai, idonsa na sake taruwa da ja sosai. Ya nuna Rafiq ɗin da hannu. Wannan ne abu na ƙarshe da zai sake haɗa ni da kai. Ko a hanya ka ganna, kar ka kuskura ka taɓa nuna ka san ni, balle har ka kira ni da sunan mahaifinka. Ba ni da wani ɗa mai irin sunanka. Saboda haka na yafe wa duniya kai. Tashi Alhaji ya shi ma don ba shi da ta cewa, da yana ganin kamar ƙarya Bashir ɗin ya yi masa. Amma ganin hotunan nan duk sai jikinsa ya yi sanyi. Kar dai da gaske Rafiq ɗin ya canza hali a rayuwarsa da ya yi a Washington. Ya san dai wannan baya ɗaya daga cikin halayen Rafiq ɗin, amma kuma me zai ce? Yana ji suka fice ɗaya bayan ɗaya.
Bashir ya dawo da baya da baya ya rankwafo kansa. "Brace yourself, RS. This is just the beginning." Fito ya yi cikin tsananin farin ciki ya fice yana taku ɗaiɗai. Gaba ɗaya duniyar ce ya ji tana juya masa, ya ji wani nauyi a zuciyarsa da ma harshensa. Hakan ya hana shi furta musu komai, ya kasa kare kansa daga sharrin da Bashir ya yi masa. Yana ji yana gani a karo na biyu martaba, mutunci, daraja da ƙimarsa suka ƙara zubewa a idanuwan wanda yake matuƙar jin kunya da nauyinsu. Bayan kunyar mahaliccinsa, Sa'id da Emmanuel sun yi cirko-cirko sun kasa koda kwakwaran motsi ne. Babu mai iya magana a cikinsu don sun san ba ƙaramin abu ba ne wannan. Tashi yana tangaɗi ya nufi ɗakin. Ya ji sanda ta buɗe ƙofar ta fito, amma bai ji komawarta ba. Saboda yadda ji da ganinsa suka ɗauke baki ɗaya. Abu ɗaya kawai yake ji a ransa shine turo ta Bashir yayi. Duk abin da ya faru jiya shiri ne. Bashir ne ya shirya mata domin su samu wannan damar. Bai san ya kai ƙasan ɗakin ba. Ganin yadda ya shigo ya saka ta ta tashi da sauri ta makale a jikin bango. Tsoro na sake kama ta. Bai tsaya ba har sai da ya kai bangon. Ya saka hannayensa biyu ya shaƙo mata wuya da matuƙar ƙarfi. Idan ta saka firfito ta shiga kakari. "Da ke za a haɗa baki a cutar da ni? Kin san tsawon shekarun da na ɗauka ina ƙoƙarin dawo da martaba ta a idon mahaifina. Kin san halin da na shiga tsawon wannan lokacin da aka raba ni da kowa nawa. Kin san ya nake ji, kin sani? Dan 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 Allah ka yi haƙuri," ta faɗa cikin wata irin murya. Da gudu suka ƙaraso ciki. Sa'id ya riƙe shi, Emmanuel ya yi ƙoƙarin ƙwace hannunsa daga jikin wuyanta yana sakinta. Ta zube a wajen tana sakin kuka mai cin rai. Jansu suka yi suka fito da shi daga ɗakin, sannan suka jawo mata ƙofar. Sa'id ya saka ke ta waje. Emmanuel kuma ya taimaka masa ya zauna ya bashi ruwa. Hannunsa har rawa yake wajen karɓar ruwan. Ya karɓa ya kafa kai ya shiga sha babu tsayawa. Yana gamawa ya cillar da robar ya tashi ya shige ɗaki, sannan ya rufe ƙofar. Yana shiga ya fashe da kukan da yake tarkewa. Zai iya dakewa akan komai amma banda akan mahaifinsa. Me yasa ya kasa fuskantar shi balle har ya bashi damar da zai faɗa masa damuwarsa ya kuma kare kansa? Ba haka suke a da ba. Da babu abu mafi soyuwa a wajen mahaifinsa kamar shi da ƙanwarsa Mimi, amma yanzu ba shi da abin da ya tsana irin su. Mai yasa, mai yasa, ina matsalar take? Waye Rafiq Abdallah Sarina? Waye Bashir a wajensa? Menene alakar yarinyar da Bashir? Turo ta yayin da gaske ko kuwa? Menene tsakanin Rafiq da mahaifinsa da yayi tsamari har haka? Wace Ammi, wace Mimi? Menene alakar Rafiq da garin na Matazu? Da ƙyar ya daidaita kansa, ya ƙarfafa zuciyarsa ya miƙe. Yanzu ba lokacin da zai zauna ya ci gaba da zubta hawaye ba ne akan abin da ya san dama zai faru, ba kuma zai canza ba. Wayar sai ya ɗauka ya kira Aibi suka yi magana, sannan ya kashe ya kira Mudan. A daddafe ya ƙaraso, komai ya shirya ya fito. Fuskarsa fa yau ba za ka ce komai ya faru ba. Babu sai Emmanuel kai a falon, shi ma ƙoƙarin fita yake. Rafiq ɗin ya fito. Yama ya tsaye da shi ta hanyar kiran sunansa. Dawowa ya da sauri fuskarsa ɗauke da farin ciki. "Oga, Sa'id fa?" "Ya fita ɗazu, ya ce ba zai daɗe ba, bai san za ka fito yanzu ba." "Ok, zan koma, kira shi ya dawo, akwai aikin da nake so ku yi min." Ok, ya shiga kiran wayar Sa'id ɗin. Bai ɗaga ba, bayan ta katse ya sake kira. Still no answer, oga bai ɗaga ba ko yana hanya. Shiru ya kai bai tanka ba. Tunanin yarinyar da abin da ya faru ya dawo masa tsam, ya miƙe ya nufi ɗakin. Ya tura ƙofar ya shiga, tana dunkule a ƙasan wajen, kanta a ƙasa sosai har ba a ganin fuskarta. Kallon ta yi sosai, ƙaramar yarinya ce, ba za ta fi shekarun miminsa ba, ba za ta fi 17 ba. Idan ma ta kai a yadda ya ganta. Ɗakin babu komai sai kujera guda ɗaya da ɗan madaidaicin gado da drawers. Kafar sai ya ɗora a saman kujerar, ya sake tamke fuskar shi sosai don yayi alƙawarin in dai aiko ta Bashir yayi don ta sake bata shi a fuskar Alhaji da Baba ba zai taɓa mata da sauƙi ba, duk kuwa da ƙarancin shekarunta. "Ke!" ya daka mata tsawa. Rikirkicewa ta yi sosai ta ɗago. Kau da kansa idan baya son kallon fuskar ta balle har ya ji tausayinta ya kasa aikata abin da ya niyya. "Wace ce ke? Me yasa kika fito a daidai lokacin da iyayena suka zo? Me kike nema da ni?" "Na'am, waye ya aiko ki na ce?" Da da dama ruwa ruwa. Dalla ki rufe min baki ki yi min magana, kuma wallahi idan kika yi min ƙarya sai na miki abin da baki taba tunani ba. Bashir ne ya saka ki aikata abin da kika yi ko yi? Wallahi tallahi dakata, bana buƙatar rantsuwa, ki amsa min iko a'a. A'a. Shh, ya daki bangon ɗakin. Sake matsawa ta yi ta dunkule waje ɗaya, hawaye na zuba a fuskarta.
Hello Sa'id, kana ina ne? Yi maganar bayan ya ɗaga wayar. "Okay, ka yi sauri," ya ce sannan ya kasa kiran. Shashshekar kukanta ta shiga kunnensa, ta ratsa ta bi har zuwa zuciyarsa. Ya ji wani abu ya dake shi. Can ciki yake jin kukan, yana tuna abubuwa masu yawa. A burkice ya juyo, kansa na sarawa, ya kalle ta. Cak zuciyarsa ta tsaya da bugawa na wasu 'yan sakanni. Zai iya rantsewa bai taɓa ganin halitta irin ta ba. Fara ce tas, irin farin da ba kasafai ake samun sa ba a nan. Idanuwanta wasu iri duk kuwa da yadda suka yi ja. Gashin kanta da ya fito ta saman kanta ya barbazu har zuwa saman goshinta, wanda ya jike da gumi sosai. Gaba ɗaya fuskarta ta yi wani irin ja na ban mamaki, kamar wadda ta shekara tana kuka. Ta kowa ya tsaya a daidai kansa yana ƙoƙarin daidaita kansa. Ya wayarsa da ke riƙe a hannunsa sai ƙara. Bashir ne, kamar ba zai ɗaga ba sai kuma ya ɗaga ya kunna handsfree yana kallon sa. RS, kana ji na? Yaushe zaka bani yarinya ta ne? Aikin ta ya ƙare, sai ka dawo min da ita aiko. Dama amfani kai da ita don ka sake ɓata ni. What did you expect? Kai ma dai idan banda mahaukaci, ta ya za ka yi felin ma hawayenta? Gaskiya kai mahaukaci ne RS. Babban mahaukaci ma da bai san komai ba sai shirme. Komai shiryawa muka yi, setup ne. Tarko muka ɗana maka kuma ka faɗa da kanka. Kashe kiran yayi, ta shiga girgiza kanta ganin yadda idon sa ya ja. Ga sha tsaye a gabanta, tsawonsa kaɗai da yanayin jikinsa ya cika gaba ɗaya ɗakin. Har ba ta ganin komai sai shi. Durƙusawa ya a gabanta ya juyar da kansa yana jin zafi. Mace ita ce abu na ƙarshe da zan iya cutarwa, ita ce abu mafi soyuwa a wajena duk da na rasa dukkan soyayya. A tunanina zuciyar mace tana da raunin da ba za ta iya aikata wani mungun abu ba, sai gashi kin goge dukkan tunanina. Kin ƙaryata zuciyata. Sai ya miƙe da sauri ya juya bayansa. Ni ne mutum na ƙarshe da zaki sake yarda a haɗa baki da ke a cutar. I promise you that. Wallahi ban aikata abin da kake tunani ba, wallahi sharri yayi mun ban. Juyawa yana jin duk wani tausayi da yake da shi yana barin sa. Zai fara da koya mata hankali wanda ko gaba aka ce ta yi makamancin abin da ta yi masa ba za ta yi ba. A harabar gidan ya tarar da su Sa'id tsaye jikin mota. Sa'id, ka zauna ka jira mu, yanzu za mu dawo. Sai kun dawo. Unguwa ce marar hayaniya saboda kasantuwar unguwa ce ta masu kuɗi. Gidaje ne manya wanda kana gani ka san mamallakar su sun ci sun tara, ko 'yan siyasa ko kuma manyan 'yan kasuwa. Gidan da ya kasance mallakin mahaifiyarsa wanda a yanzu Hajja ce take ciki, a nan suka tsaya. Mai gadi ya buɗe masa da sauri ganin motar, kansa a jikin kujerar motar tunda suka taho ya rufe idonsa, sai da suka ƙaraso sannan ya buɗe su kaɗan ya kalli harabar gidan. Yana nan yadda ya bar shi ƙarshen zuwan shi, sai shuke-shuken da suka ƙara girma fiye da bayan. A hankali ya ciro ƙafarsa daga ciki ya fito bayan Emmanuel ya sake masa magana a karo na biyu, ganin kamar ba shi da niyyar fitowar. Kai tsaye inda zai samu Hajjan ya wuce, yana jin sa wani iri, tana zaune kamar yadda ya yi tunani a gaban hoton, ta ji sallamarsa. Da sauri ta juyo. Hajja, Rafiq, kai ne ke tafa da tsakar rana? Ni ne Hajja, ya ce yana zama a kusa da ita idonsa akan hoton da ke gabansu wanda yake ɗauke da mutane biyu. Kallon hoton dai Hajja, ba kya gajiya? Kai me zan yi? Kun zo kun ijiye ni wannan makekin gidan babu kai babu Mimi. Me zan yi to? Sai ta fashe da kuka. Fi sabilillahi Abdullahi bai kyautan ba. Ku kaɗai nake gani na ji daɗi, kai ya tura ka aiki can wani gari. Ita ko Mimi ƙasar ma gabaki ɗaya ta bari. Ki haƙuri, wata rana sai labari. Naji kullum baka son a faɗi laifin ubanka sai ka kare shi. Bayan har yanzu ban daina ganin laifinsa akan mutuwar Aisha ba, ba kuma zan daina ba idan har bai kare kansa ba. Hajja, dan Allah, ƙyale ni, dole ne na yi magana, dole ne. Gaba ɗaya ‘ya'yana na rasa su ta dalilin namiji da son faranta wa miji. Ba su tsinci komai a gidan aurensu ba sai bakar wahala. Kukanta ya ƙara ƙarfi sosai, matsowa ya riƙe ta, zuciyarsa na ƙuna. Duk sanda ya zo sai Hajji ta tuno masa da bakar rana. Ya san yadda take ji sosai, amma kuma hakan na sake dagula masa lissafi da tunani sosai. Ki yi haƙuri ki daina kukan nan dan Allah. Kin daina kin dainawa ta yi sai ma ƙara balum da ta yi. Girgiza kansa yayi. Ya san maganinta, matsawa ya kaɗan ya ce, tunda ba za ki yi shiru ba, tashi, bari in tashi na tafi. Duk sanda na zo sai kin tada min hankali kin tashi naki, gwara na daina zuwa kwata-kwata kawai. Ai bai san ya taɓo masifa ba, ƙarfin kukan ta ƙara.
Kai ma tafiya za ka yi ka bar ni? Wayyo Allah na, ni gwara na mutu da ganin wannan bakin ciki. Da sauri ya riƙe mata hannu yana girgiza kansa. Ya haƙuri, ba tafiya zan yi ba, wasa nake miki, don Allah ki yi shiru. Kin ga Mimi ma? Ta kusa dawowa, ni ma insha Allah zan dinga ƙoƙarin shigowa ina ganin ki. Ki yi shiru don Allah. Ka yi alƙawari, na yi miki alƙawari kakus. Ka make ubanka, ta kai mishi bugu a damtsen hannunsa. Osh, ya riƙe wajen da sauri. Ya ƙara ce min kakus Allah sai ka ƙara ce min kakus Allah sai ka fi haka da kuwa. Ba zan ƙara ba. Ya fi maka dai kam. Ya hanya, ka zo lafiya? Ta yi maganar kamar zuwansa kenan. Girgiza kai ya yi, rigimar Hajji sai ita. Tun da bata ce masa ya hanya ba sai da ta gama kuka da face-facen hancinta. Amsawa yi sannan ya ce, an jima zan koma, akwai aiki sosai, amma zan dawo nan kusa insha Allah. Tun da ka zo din ai kenan, bari na sa su kawo maka abinci, dan daga ganin idon ka baka ci komai ba. Murmushi ya yi mata. Ta tashi ta shige ciki. Tunanin faɗa mata abin da ya faru yayi, ya san halin ta sarai, sai ta zage Alhaji da baban gaba ɗaya, ba ƙaramin aikin ta ba ne. Za ta ma iya sawa a kai ta har inda suka ta faffaɗa masa magana ta dawo gida abinta. A yanzu ba abin da yake nema kenan ba, yadda zai dawo da kimarsa a wajen mahaifinsa yake nema. Dole ba zai yi abin da zai sake bata al'amarin ba. Fasa faɗa mata yayi, ya ci abincin sosai, suka sake taɓa hira, sannan ya mata sallama ya tafi. Ta rako shi har waje, sai da ta ga ya tafi sannan ta koma, tana jin kewar jikokinta da mahaifinsu ya hana ta ta ƙarfi na sake dawo mata. Sanda ya koma la'asar ta yi sosai. Ya san baba yana sane da shi, ya san kuma bai tafi ba. Jira yake magariba ta ya fita gaba ɗaya don jirgin dare samu zuwa Lagos din. Sai da aka kira sallar sannan ya tashi daga zaman da ya a falon. Bai kalli ɗakin da take ba, ya dai tambayi Sa'id, ya tabbatar masa tana ciki. Sai kawai ya wuce abin da zai ya fito zuwa masallaci. Bayan sun idar ne ya dawo ciki. Lokacin duhu ya fara, ya buɗe ɗakin ya ce ta fito. Yana tsaye jikin ƙofar ta fito tana tafiya kamar za ta faɗi. Saurin ɗauke kansa yi da kallonta don kar ma ya ji tausayinta. Ya wuce da sauri ta biyo bayansa. Kafin ta ƙaraso har ya shiga gaban mota, Sa'id ya buɗe mata baya. Ta shiga, sannan shi ma ya shiga, suka fice daga gidan. Tafiya suka yi sosai kamar za su fice daga garin baki ɗaya. Kansa a saman wayarsa da yake ta faman dannawa, kusan fiye da rabin hankalinsa na kan wayar. Message ne ya shigo wayar. Ya kalli sunan sannan ya buɗe. Kenan da ita zaka koma Lagos din, lalle kayi nisa a wannan mungun halin naka. Zan yi ƙoƙarin sanar da baba domin ya ɗauki matakin da ya dace da kai. Katse abin da yake yayi ya kira shi, yana ɗaga ya soma magana. Kar ka ɓata lokacinka wajen faɗa masa komai, ina da damar na yi duk abin da na ga dama. Kar ka manta a gaban ka jiya ya ce babu shi babu ni, ina fatan hakan zai saka ka ƙyale ni ka daina bibiyar rayuwata haka nan. Ta ya zan daina bibiyar ka bayan ka handama komai? Dariya kawai Rafiq ɗin yayi, bai taɓa tunanin Bashir ɗin ya kai haka ba. Yunƙurin kasa kiran yayi ya tsaida shi. Tsaya Rafiq, ina take, ina za ka kai ta, ina za ka kai 'yar mutane? Wannan bai shafe ka ba kuma. Don't do something foolish. Za ka zo kana da na sani, let her go. Wannan ne ba zan iya ba. Shikenan, ka haka rami da kanka ka rufe kanka RS. Forget about position of your so-called father. You are dead RS. Kashe kiran yayi sannan ya kashe wayar gaba ɗaya yayi cilli da ita. Tsaya, ya ce wa Emmanuel. Taka birki da sauri jin yadda Rafiq ɗin yayi maganar da ɗan ƙarfi. Kansa na kallon window ya ce, "Get out of my car." Sir, Emmanuel ya ce tunanin ko da shi yake. Malama, fitar min daga mota, yi maganar yana jiyo da kallonsa zuwa bayan motar. A tsorace jikinta na rawa ta zaro idonta. Ɗauke kansa yi da sauri ya buɗe murfin motar ya fito, ya buɗe ɓangaren da take ciki ya saka hannu ya jawo ta. Ta fara kuka tana roƙonsa tana kallon wajen, ga duhu gashi babu kowa, kamar wajen gari haka. Bai ji roƙon da take masa ba, kawai maganganun Bashir ke amsa kuwa a cikin kunnensa. Bai juyo ba ya faɗa motar sannan ya umarci Emmanuel su tafi. Dariya sosai Bashir ya shiga yi ba ƙaƙƙautawa bayan ya ijiye wayar. Ya yarda da gaske Rafiq wawa ne, kuma baya dogon tunani in dai akan abin da Bashir ɗin zai ce ne. Yanzu gashi dole zai ɗauki dukkan laifukan da Bashir ɗin ya aikata ya ɗora su a kansa ba tare da ya sani ba. Miƙe kafar sai yana jin aƙalla ya sake hawa next step na cikar burinsa. Wannan shine worst decision da Rafiq ɗin zai ɗauka. Gudu yake yi sosai, kansa rufe da helmet, baya jin komai sai ƙarar iskar da ke kaɗawa. Bai tsaya ba sai da ya isa wajen, kamar yadda ya yi tunanin zai ganta a wajen haka aka yi. A durƙushe tarar da ita ta ture waje ɗaya.
Muryarta ta dashe sosai saboda kuka. Ƙarar tsayuwar mashin ɗin da ya saka ta ɗagowa, sai dai babu wani haske isasshe da zai bata damar ganin waye, dan ya kashe hasken mashin ɗin dab da zai ƙaraso wajenta. Bayan ya haska ya tabbatar da ita ɗin ce, sakowa ya bayan ya kashe mashin ɗin. Ta tashi da sauri ganin yana nufota. Saurin shi ma ya ƙara ya cin mata, ya sa hannu ya damƙo nata hannu. Za ta yi ihu, ya yi saurin saka hannu ya rufe mata baki, ya ja ta da sauri har wajen mashin ɗin, yi mata alamar ta hau. Ba ta da zaɓi duk da bata san waye ba. Ta hau jikinta na rawa, da sauri ya tada mashin ɗin jin alamun tahowar motoci, wanda ya san tabbas su Bashir ne, tunda ya tabbata ya samu saƙon barinta a wajen daga wajen duk ma wanda yake masa leƙen asiri. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.